Mun ba da ayyuka da dama a makarantar nan ta Annahjul Hamid na wanda mutum yake amfani da suna. Akwai ɓangaren jan hankali, wato jan hankalin wani kenan. Mun ba da wuridin ya Nasiru ya Mu'inu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda ake karanta adadin sunan mutum domin jawo hankalin shi, kamar mata da mijinta don su zauna lafiya, ko budurwa da saurayinta wanda za su yi aure kuma ya ɗan juya mata baya. To mun ba da wannan. Sannan mun ba da wato aikin Ayatul Kursi na maganin aljanu, shaiɗanu, wanda idan mutum yana yi, wato in mutum yana yi yana da aljanu sai ya kore su. Shi kuma Ayatul Kursi ce zai dinga karantawa adadin sunansa. Ayatul Kursi ce zai dinga karanta adadin sunansa. Shi ma mun bayar, mutane da yawa sun kama kuma sun ga tasirin wannan. Sannan uwa uba aikin da muka ba da, akwai aikin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'id darajati wa dudu, wanda kusan shine aiki na farko da muka fara badawa a wannan makaranta, wadda wato aiki ne da mutane sun ga alherinsa, suna kan ganin alherinsa da yawa, sun ɗauke shi lazimi, mun ɗauke shi lazimi, muna yi, ba ma duk muna yi yau, wanda kullum ake yin sa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'id darajati wa dudu, farin jini, karɓuwa, samun arziki, samun luɗufi, abubuwa dai ga su nan na ganin alhairai da samun ɗaukaka da yin suna da karɓuwa, wallahi duk mun yi. To mun bayar shi ma wanda adadin mutum zai karanta adadin sunansa. To da haka wannan adadin sunan yana da tasiri, kuma mun faɗi adadin sunayen mutane da dama wanda zai taimaka sauƙaƙe wa mutane su wasu sun kikkira sun san adadin sunansu da yawa. To wanda bai san adadin sunan shi ba, har yanzu ƙofa a buɗe take, sai ya kira a lokacin da ake yin kira, sai ya tambaya. Lokacin da muke buɗe wannan layin ƙarfe 10 na dare zuwa 11, awa ɗaya muke buɗewa ake tambayoyi a wannan lokacin, abin da ya shafi mafarki, abin da ya shafi ayyuka da muka bayar, da kuma su irin waɗannan tambayoyin. To banda ranar Talata, banda ranar Laraba, amma kullum ana buɗewa sai dai wani uzuri. To wannan aikin da muke tafe da shi aikin samun kuɗi ne na jalabi, shi kuma ran Litinin ake yi da ko ran Laraba, ko kuma in ka ga dama ka haɗa duka biyun, kayi Litinin ɗin kayi Laraba. Yawwa, ran Litinin ko Laraba. To ya aikin yake shine zan faɗa muku. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To shi yadda aikin yake, Suratul Takathur. Suratul Takathur ita ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'aynal yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. To misali sunanka Muhammad, to sai ka buga 92, 92 shine Muhammad. To haka zaka karanta Suratul Takathur ƙafa 92, shine zaka karanta ran Litinin ko ranar Laraba. Kuma ana yin wannan aikin sau huɗu ne. In kai Litinin kai Laraba, ka kuma yi Litinin kai Laraba, ka gama. In kuma a sati ɗaiɗai ka ɗauka, Laraba Laraba zaka dinga yi, zaka yi sati 4. In Litinin Litinin ka ɗauka, zaka yi sati 4 kana yi. To ana samun kuɗi sosai. Allah ya dacar da mu. Wassalam.